Tantiran Zamani, kashi na huɗu. Ƙarfe 9n dare Abdul ya nufi ɗakin tsaro. Ɗakin tsaro wani ɗaki ne da Amir ya ware musu cikin gidan nasu ta ƙofar baya. A nan suke hukunta mutanen da suke musu shishshigi cikin lamuransu. Suna shiga da mutum cikin ɗakin ne bayan sun fitar da shi daga hayyacinsa. Haka ma kuma idan za su fitar da kai, nan ma sai sun fitar da kai daga hayyacinka don kar ka gane inda aka kawo ka. A hankali Amir ya buɗe masa ɗakin, Abdul ya shiga. Baba Shehu ne ɗaure jikin wata kujera, an ɗaure masa idanunsa da wani baƙin yadi, sai mutsu-mutsu yake alamar yana so ya kwance kansa, saboda ya ji ƙarar buɗe ɗakin alamar wani ya shigo. Murmushi Abdul ya tare da ƙarasawa wajensa, ya kwance mai yadin da aka ɗaure mai idon. Aiko nan Baba Shehu ya kalli Abdul da mamaki yana ƙare ma ɗakin kallo. Tas ɗakin yake har da gado da kayan kallo da kuma toilet a ciki. Ɗakin dai ya yi kamar na ajiye baƙi. Shi dai ya san bayan ya gama zagin Abdul kasuwa ya nufa. Sai dai yana kan hanyarsa ta dawowa ne ya karyo kwanar layinsu, da yake wajen ba cikowar mutane, sai kawai ya ji an make sa a ka. To shi ne bai tashi tsintar kansa ba sai a nan ido lulluɓe. Cike da mamaki Baba Shehu ya ce, "Kai dan ubanka, me nake yi a nan? Wa ya kawo ni nan? Me za ka min nan ɗin?" Abdul ya janyo wata kujera da wata zandamemiyar dorina a hannunsa, ya zauna yana kallon Baba Shehu ya ce, "Na gane kai idan ka tashi tambayar mutum baka masa tambaya ɗaya, sai ka jera mai tambayoyi har uku masu ma'ana ɗaya. To amsar ɗaya ce, kawai na sa yara sun kawo min kai nan ne don in gaya ma faɗan ka gare ni ya yi yawa." Cikin mamaki Baba Shehu ya ce, "Ni za ka nuna wa tantiranci Abdullahi? Ni wan mahaifinka wanda muka fito ciki ɗaya, ashe tantirancin naka har ya shahara haka ban sani ba." Abdul ya fusata ya tashi ya fara tsula mishi bulalar nan. Da farko Baba Shehu ya so ya nuna jarumta irin ta iyaye, daga bisani kuma da ya ga ba zai iya jurewa ba kawai sai ya hau ihu yana neman taimako, amma Abdul bai sarara masa ba. Faɗi yake, "Wallahi na tuba, ba zan ƙara maka faɗa ba bare kuma zagi, don Allah ka yi haƙuri." Ina, Abdul baya ji baya gani, don ya sa a ransa sai ya yi masa lilis. Don haka ko sauraronsa bai yi ba ya ci gaba da zane sa. Baba Shehu kuwa sai ihu yake yana neman ɗauki. A gefe guda kuma Momin Amir da ke falo suna hira sai ta ji kamar ana ihu. Ita fa tana yawan jin kukan mutane a gidan nata, amma ba ta gane a ina kukan yake fitowa. Kallon Amir ta wanda yake aikin murmushi na abin da Abdul ɗin yake yi, ta ce, "Wai ni daga ina kukan nan yake fitowa ne? Lokaci-lokaci ina yawan jin kukan nan, sai dai ban gane daga ina yake fitowa ba." Abida ta ja numfashi ta ce, "Ni ma ina yawan jin wannan kukan lokaci-lokaci." Ɗan ɗaura fuska Amir ya ce, "Ta yaya ni ma zan sani?" Momi ta ce, "Ai lura ne kamar idan kana cikin gidan nan ne ko kuma Abdul yana nan, nake jiyo irin wannan sautin." Shiru Amir ya dan ya rasa me zai ce mata. Tabbas ta yi gaskiya, don haka tsarin nasu yake. Idan shi ne yake hukunta mutane, Abdul zama yake da su Momi, yana ɗauke hankalinsu da hira. Haka ma idan Abdul ɗin ne yake hukunci, shi ne yake zama kamar yadda yake tare da su yanzu. Cikin kwantar musu da hankali don kar su gane me yake faruwa, ya ce, "Ba mamaki maƙwabtanmu ne, amma ba a nan gidan ba ne. Ina iya mu kaɗai ne a nan gidan, waye zai zo ya mana kuka a cikin gida?" Momi ta ja numfashi ta ce, "Ba mamaki kam haka ne, to Allah ya kyauta." Abida ta ce, "Amin." Ko ina na jikin Baba Shehu sai da ya zanu, don ba ƙaramin duka Abdul ya yi masa ba. Kuka kan Baba Shehu ya sha, bai taɓa tunanin tantirancin Abdul ya kai haka ba. Nan take tsoron shi ya zagaye jikinsa. Kallo ɗaya zaka mai kasan sai ya ɗauki sati 2 yana jinyar kansa. Abdul ya kira Amir ya ce mishi ya gama mishi ɓalle-ɓallen, don haka ya fito su yi gaba, ana jiran su ne. Shi kan Amir ɗin ya tsorata, ganin irin dukan rashin mutuncin da Abdul ya yi wa Baba Shehu. Hakan ne ya tabbatar masa da cewa lallai laifin nashi ba na yau ba ne, ya daɗe yana tara shi. Haka suka ƙara kulle shi bayan sun ɗirka masa ruwa, da niyyar sai gobe za su sake shi. Daret gidan wani alhaji suka yi wanda yake ba su hodar Iblis ta maye, su je su raba ma mutanensa. Yana ganin sai ya saki murmushi tare da cewa, "Sai ku yarana, na fara tunanin zan fara tura ku Legas, kuna raba ma manyan mutane kayanmu." Amir ya yi murmushi bayan sun zauna akan kujera mai cin mutum uku, ya ce, "Ai ni ban da matsala, ko ina za ka tura mu zan baka haɗin kai, matuƙar za ka saki bakin aljihu yanda nake so. Matsalar ɗaya ce, shine Abdul." Amir ya kai ƙarshen zancensa yana kallon Abdul wanda ya ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya, yana mai ƙare ma falon kallo cikin wani salo kamar sai lokacin ne ya san falon. Alhajin ya ja numfashi ya ce, "Tabbas Amir baka da matsala, Abdul ne yake da matsala.
Dan idan ya ce ba zai yi abu ba to ba zai yi ba, ko da za ka sakar mishi bakin aljihu. Sam kuɗi ba sa gaban Abdul don ba da wani abu da zai yi da su, kasancewar bai huɗɗar mata kamar yadda Amir yake yi. Tara kuɗinsa kawai Abdul yake yi a banki, idan ya fuskanci masu buƙata sai ya je ya ciro ya basu, ko idan Amir ɗin yana buƙata sai ya bashi, ko kuma shi kansa idan yana son shiga kasuwa ya ma kansa shopping na kayan sawa da wasu al'amurra na rayuwa wanda ba lallai mahaifinsa ne zai masa ba. Wannan shine kawai amfanin da kuɗin da suke wa Abdul. Alhajin ya kalli Abdul da kyau tare da cewa, to ka ji abin da ɗan uwanka Amir ya ce, Allah ya sa kai ma ka amince da hakan. Iya tsawon wani lokaci za mu ɗauka a Legas ɗin? Abdul ya faɗa yana mai son sani. Eh, ba za ku wuce wata ɗaya ba, Alhajin ya ba shi amsa cikin tabbaci. Abdul ya tashi ya ɗauki feros ɗin da ke kan tabul ɗin gabansu. Kana ya ce, babu matsala, kawai muna buƙatar ka ba mu miliyan 1 mu raba. Idan ya yi maka to, idan kuma bai yi maka ba, bana tunanin za mu je can ɗin. Yana zuwa nan da zancensa ya kalli Amir ya ci gaba da cewa, ko ya ka gani ɗan uwa? Jan numfashi Amir ya yi tare da cewa, sosai hakan ya yi. Murmushi Alhajin ya yi tare da faɗin, idan wannan ne babu damuwa, zan iya ba ku fiye da hakan ma, idan har ba ku bani matsala ba. Murmushi Abdul ya yi tare da ɗan tattakawa kusa da Alhajin, ya ce, bar batun samun matsala Alhaji, don ba ma kawo maka ita, amma ko da hakan ta faru wallahi sai ka ba mu kuɗinmu, don ka san ba kullum ake kwana kan gado ba. Abdul na faɗin haka ya kalli Amir tare da yi mishi alamar ya tashi su tafi. Da kallo Alhajin ya bi shi da shi, gaskiya yaron ya haɗu yana matuƙar burge shi, domin yanayin yadda yake nuna izza da kuma isa, irin ta tantiran ubayen daban nan. Hakan ba ƙaramin jan hankalinsa ya ba da kuma kwanciyar hankali. Yana jin daɗin harka da yaron, zai jure duk wani ɓacin rai da zai fuskanta daga gare su, don ba ƙaramin samu yake da su ba. Amir ya tashi da murmushi a kan fuskarsa, yana kallon Alhajin ganin ya bi bayan Abdul da kallo. Ya ce, Abdul kenan ake gaya maka Alhaji, san ba shi da tsoro akan komai, kana dai gani na riga shi shiga tantiranci, amma ya fi ni sanin yadda ake tafiya da irin ku. Ya matso kusa da Alhajin ya ce, ina buƙatar 20,000, zan iya samu? Alhajin ya murmushi ya ce masa, za ka samu mana. Nan ya zuge wata jaka ya bashi 20,000 ɗin. Kana ya bar falon zuwa cikin motarsa inda Abdul yake. Bayan ya shiga Abdul ya ja motar kana ya ce, sai da ka karɓi kuɗi wajensa ko? Amir ya ce, eh mana, na hannuna ne ba za su kai ni jin daɗin da nake buƙata ba yau a kulob. Abdul ya ce, to hakan ya yi kyau, yanzu mu wuce direct club ɗin ne ko akwai inda za mu? Ya ce, a'a mu wuce kawai, ka san na yi faɗa da Amina bare mu je wajenta. Abdul ya yi shiru ya ci gaba da tuƙinsa kawai. RMC shine kulob ɗin da suka je, kulob ne wanda ya amsa sunansa, kulob ne wanda sai ɗan wane da wane suke iya zuwa wajen, 'yan mata kuwa kulob ɗin ba a magana, Hausawa da kuma ƙabilu kala-kala. Don ba za ka iya bambance suwaye matan musulmi da waɗanda ba musulmai ba, saboda duk rigunan su ɗaya ne. Rigunan da ke jikinsu iya mama kawai suka rufe musu, sai wani ɗan gajeren wando wanda iya cinye ya tsaya, wasu kuma tirikwata ne a jikinsu. A taƙaice dai kallo ɗaya za ka musu ka fahimci karuwai ne. Karuwanci kawai suke, mazan kuma na nuna musu tantiranci. Abdul baya kula mata ko kaɗan, san ya mace ba ta burge shi, bai taɓa yi ma ya mace kallon sha'awa ba, shi dai bar shi da tantirancinsa, ya sha magungunan maye da su ƙwaya ya sha giya, ya ɓingire nan ya ta makar bacci abinsa. Amma banda Amir, Amir tantiri ne, ya iya sarrafa mace, ya iya sa su su ji duk duniya ba mai daɗi kamar sa, shi yasa wasu matan suke bibiyar sa ya sake kwanciya da su. Abdul yakan ce mishi, wai kai baka gajiya da harka da mata ne? Yakan ba shi amsa da cewa ai ya mace ba a bar gajiya ba ce, halitta ce ta ɗa namiji, kai ma dan baka taɓa jin mace ba ne, shi yasa kake faɗin haka. Wato abokina kana da matsala a gaban ka fa. Wallahi Abdul ina gaya ma baka da lafiya. Dalili na na faɗin haka ko shine, idan mutum yana harka da mace ko da akan idonka ne baka jin komai a ranka, sha'awa ba ta lulluɓe ka. Ya kamata ka je ka nemi magani. Idan baka zuwa ni kam zan nema maka. Abdul yakan yi murmushi ya ce da shi, a'a ba sai ka nema mun ba, dan abun ko sha'awa baya bani. Jin tsanar abin nake idan na ga kana aikatawa. Ba mamaki gaba idan ka yi aure ka fara aikata na sunna, idan ka zo bani labari na ji sha'awan wannan cikin raina, amma yanzu ba abin da zai sa ni neman magani ga cutar da bata dame ni ba. Dariya Amir yayi da zaran Abdul ya bashi wannan amsar. Faɗi yake a ransa Abdul bai waye ba ta wannan harkar, don a cewarsa bai san rayuwa da kyau ba. Mata ai sun yi sosai a rayuwa. Ya mace wata aba ce wacce sai da ita namiji zai iya yin rayuwa.
Yau ma bata canza zani ba kamar kullum. Suna isa suka shiga cikin kulob ɗin. Sai ga wasu mata su biyu suka zo suka rungume Amir. Faɗi suke, "Welcome sweetheart, mun yi missing ɗinka." Nan ya ƙara jan su jikinsa ya hau kissing ɗinsu. Su ma suna mayar masa da zafafa. Amir ya danna fuskarsa a nonuwan wata mace yana wasa da shi a gaban 'yan kulob ɗin, don ba wani abu ba ne wannan a wajensa, don duk abin da ya ga damar yi da su zai yi, kuma akan idon jama'a yake yin abinsa, ba zai iya bari sai sun keɓance ba. Duk kulob ɗin da suke zuwa yana da matan da yake yin harka da su. Abdul kuwa saboda shiru-shirunsa sansa suke suna ƙaunarsa, da yanayin yadda yake ɗaukar wankansa da kuma ƙamshinsa da kuma son kasancewa da shi, amma sam ba sa gabansa. Su kansu sun fahimci ya fi Amir sanin rayuwa, inda a ce shi ne da iskancin Amir, to ba makawa har gida za su dinga bin sa. Abdul ya sha drinks da kayan shaye-shaye kala-kala bayan sun keɓance cikin wani ɗaki na bacci, nan ya ɓingire ya ta maka baccinsa, yayin da Amir yake ta soshalewa da 'yan mata. Su uku suka rufar masa, kowacce da inda take shafawa a jikinsa, haka ya riƙa ji da su yana sarrafa su. A ƙarshe sai dai kwana suka yi a wajen, da yake Abdul ya saba da sallah kan lokaci, ana kiran sallar asuba ya buɗe idonsa, ai kuwa sai dai ya yi mummunan gani, don ganin Amir ya da waɗannan 'yan matan babu tufafi a jikinsu, sun wani runguma juna alamar sun yi har sun gaji bacci ya kwashe su. Shi dai Abdul sam baya son wannan ɗabi'a ta Amir, tashi ya yi tare da jan tsaki ya shiga toilet ɗin da ke ɗakin, ya tsaftace kansa kana ya nufi masallaci, don yana da tabbaci babu shi a wajen, don sai da ya hau motar sai ya je can waje tsakaninsu da nisa, sai can wajen 7 ya dawo, yanda ya bar su haka ya same su. Hakan ya sa ya ɗaɗa wa Amir duka a fusace yana cewa, "Dalla malam, ka tashi kai wankan tsarki kai sallah." A fusace Amir ya tashi tare da kawo duka sai ya ga Abdul ne. Laƙwas ya yi tare da cewa, "Please ka bar ni zuwa 9, ban wani samu bacci ba." Ya ce, "Baka samu me ba? Dama ka tsaya kana shashanci, ta ya za ka yi bacci a kan lokaci? Ka gani gida zan tafi, ga 10,000 nan na san za ta maka amfani." Abdul ya faɗa ya wurga mishi kuɗin. Ya ɗauki key ɗin motar su kana ya fice yana hararar matan da suka tashi sanadin tashinsa da ya yi. Gaskiya sweetheart Abdul bai yi ba a rayuwa. Ɗaya daga cikin matan ta faɗa haka tana ƙara shigewa jikin Amir ɗin. Murmushi kawai ya mata kana ya ce bar shi zai yi nan gaba. Abdul ko yana shiga gidan nasu, ganin 'yan gidan ya kaf ɗinsu zaune a tsakar gidan. Kowa ya yi tagumi da nuna damuwa kamar an yi mutuwa a gidan. Ya kalli Hajiya Kaka kana ya ce, "Lafiya? Me ya faru na ga kamar an yi mutuwa a gidan?" Jan numfashi ta cike da damuwa ta ce, "Kai dai bari. Ai babanku ne Baba Shehu, tun da ya fice daga gidan nan ba a ƙara ganinsa ba. Tun daren jiya da misalin ƙarfe 11 ke ta neman sa, amma har yanzu shiru. Yanzu ma an yi duban duniyan nan babu shi, babu dalilinsa. An dai kai ma 'yan sanda cigiyarsa. Yanzu ma babanku yake cewa zai je gidan rediyo nan ma ya bada cigiyarsa.